Ni dai Musa Ilyasu Kwankwaso, da inda ka kai da hasada, Kashin Shatima jarumi ne. Duk abin da ake yi shine jagoranmu na Arewa, kuma ya yi abu rawar gani, kuma ya riƙe amana ta Tinubu, kuma ya yarda da shi, don haka ya sake maimaitawa. So batun ko ya dace ko bai dace ba, an ja wannan layin. Kawai magana ake za a ci zaɓe 2027, mai girma shugaban ƙasa Tinubu da Kashim, an gama.
Siyasar zamani.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, barkanmu da kasancewa da DW Hausa.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me yasa kake ganin ya fi dacewa, kamar wane dalilai ne kake ganin ya fi dacewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi Kashim Shettima a matsayin wanda zai ƙara yi masa mataimaki a zaɓi na biyu?
To, na farko dai biyayya ga shi mataimakin shugaban ƙasa da kuma cancanta da gogewa da kuma duk abin da ka san aka ce da kai mataimaki sai abin da aka baka. Kuma alhamdulillah, a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima ya yi biyayya ga mai girma shugaban ƙasa. An ta maganganu a baya, ba abin da ba faɗa ba don a haɗa su da mai girma shugaban ƙasa. Amma dai Allah ya shiga cikin lamarin saboda zuciyarsa mai kyau ce, kuma mai ƙoƙari ne ya haɗa kan gwamnonin Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma duk inda ake wakilci a duniya baki ɗaya, shi mai girma shugaban ƙasa ya je ya wakilci shugaba, mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya wakilce shi, kuma abin da aka tura shi ya yi kyau, an samu ci gaba. Saboda haka ni ina ganin wannan abu ne mai kyau. Na biyu, tikiti ce wadda aka taho guda ɗaya, an yi ta cece kuce, ana musulun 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 musulun, aka ce ma ba za a ci zaɓen ba, Allah ya bamu. Kuma alhamdulillahi aka fito da fitintunu kala kala daga arewa, amma dai Allah ya kunyata waɗanda suka kawo waɗannan fitintunu. Saboda haka wannan abu ne wanda aka fara da shi. Mu 'yan arewa, 'yan Najeriya, arewaci jiha 19 da Najeriya baki ɗaya, mun fi kowa murna da aka zaɓi Kashin Shatima a matsayin wanda za a tafi a tikiti. Wannan ta bani ƙarfin gwiwa cewar in Allah ya yarda 2027 Tinubu ya ci zaɓe, domin hankalin arewa yanzu ya kwanta, domin shi Kashin Shatima yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen haɗa kan al'umma, musamman gwamnoni da kowa da kowa a zauna lafiya. Saboda haka kaga bamu da matsala in Allah ya yarda.
Amma wasu na ganin cewa kamar bai kamata a sake zaɓar Kashim Shettima a matsayin mataimaki Sabida Misali wai kamar bai wakilci arewacin Najeriya ba, kamar yadda wasu ke zargi.
To wa zaka zaɓa? Wa zaka zaɓa? To ai duk abin da aka yi a arewa, ni dai Musa Ilyasu Kwankwaso, duk inda ka kai da hasada, Kashin Shatima jarumi ne. Duk abin da ake yi shine jagoranmu na arewa, kuma ya yi abu rawar gani, kuma ya riƙe amana ta Tinubu, kuma ya yarda da shi, don haka ya sake maimaitawa. So batun ko ya dace ko bai dace ba, an ja wannan layin. Kawai magana ake za a ci zaɓe 2027, mai girma shugaban ƙasa Tinubu da Kashim, an gama.
Amma wasu na ganin cewa maganar Muslim Muslim ticket ɗin nan da aka yi a baya kamar yanzu ba zai yi tasiri
To ai tunda an riga an ci, tunda an riga an yi an ci, kuma ai magana ta ƙare. Haka bai zaka duk abin da aka faɗa an yi, an yi kwamati, an yi shedanci, an yi duk abin da aka yi. Kuma da shi Tinubu ya zama shugaban ƙasa, an ware wani Kirista an ce ba za a yi da shi ba. Saboda haka baka da wani matsala. Hasali ma in ka duba da girma shugaban ƙasa, ai matarsa babba ce a coci, fasto ce ma. Kuma kaga ana zama lafiya, ko matarsa ce, kuma addinin
Misali, wasu daga cikin al'umma arewa na ganin cewa shi wannan Muslim Muslim ticket ɗin bai yi wa al'umma arewacin Najeriya amfani ba.
To ai ba za ka dan Adam za ka iya haɗa shi ne da hasada da komai da ƙyashi da faɗan magana. Duk wannan rigingimu da ake faɗa na yaƙi da ta'addanci da kidnapping, ai ba yanzu aka fara ba, shekara 14 mun faɗa. Mun ce ba lokacin Tinubu aka yi ba, kuma Tinubu ba zai ɗauki bindiga ba.
Amma wasu na ganin kamar a wannan lokacin ne musamman arewacin Najeriya abin ya fi tsananta.
Maganar tsaro ai na faɗa, na ce kada ka yi siyasa da ita, in ka yi za ta same ka. Duk wanda ya zo yi rigiman maganar tsaro, ran da Allah ya bashi mulki shi ma zai zo ya samu matsala. Mu abin da muke faɗa shine Tinubu ya kawo, kaji ana maganar abubuwan da Tinubu da aka ɗauke watan man fetur aka samu kuɗaɗe, ƙananan hukumomi da jihohi suka samu kuɗi. A ji a tambaye su mana. Kuma in maganar tsaro ne, ai mun gode wa shugaban ƙasa, yanzu ya yarda ya aiko bil za a yi 'yan sandan jihohi. Saboda haka kaga duk wannan abin da ake a jira a gani, umarnin da ake cewa ba a bayarwa daga fadar shugaban ƙasa ko daga ɓangaren security na tarayya, to yanzu na jihohi ne za a yi ƙoƙari a yi maganin tsaron da yadda Allah, kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa. Kwanan nan mu abin da ike damun mu a Najeriya shine daga sanda wani abu ya faru mara daɗi shi za a yi ta yaɗawa, amma abin alkhairi in ya samu za a yi shiru.
Ka duba sanda aka sace wa'annan yara 'yan makaranta na Oyo, yau kwana 60 ko 57, surutu kullum aka fa yaɗa labarai. Amma an fito da su shekaran jiya, daga iya cewa sun fito ba wanda ya sake magana. Ka rabu da mutane, masu hassada ne, kuma Allah yana tare da duk wanda yake ƙoƙarin ga cewa ya taimaki al'umma.
Amma wasu na ganin cewa a wannan maganar ta tsaron, wasu dalilin da ya sa ba su yi magana ba kasancewar akwai 'yan arewa wayanda aka ɗauka, musamman a jihar Borno, wayanda kusan za a iya cewa ba kowanne ne suka iya dawowa gida ba a halin da ake ciki.
Na to ai wannan ba za ka iya ba, wasu ma ba kashe su aka yi ba da yawa. Shi yasa nace da kai maganar tsaro ba na zurfafawa, a yi hankali da ita, kada mutum ya amfani da ita yi siyasa. Abu ne babu kyau, ya shafi Kirista da Musulmi da kowa, kuma ba wanda yake son wani abu ya faru akan talaka ko ya faru akan ɗan Najeriya, ko mai kuɗi ko mara kuɗi. Abin dai da muke buƙata shine Tinubu ya kawo manufofi masu kyau, ya yi ayyuka da yawa arewa da Najeriya baki ɗaya, kuma ina yi. Kuma idan aka ba shi dama ya gama shekara 8, in Allah ya yarda duk wani abin da ake faɗa zai zo tarihi. Saboda haka muna murna, muna godiya shugaban ƙasa, muna kuma taya shi Kashin Shatima murna a matsayin wanda aka zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa mai biyayya, wanda kuma in Allah ya yarda za a ga abin da za a ɗora. Kai, ni zan fara ma irin ɗan azarbaɓi in an sa'a, in Allah ya yarda Tinubu yana gamawa, Kashin Shatiman shine shugaban ƙasa a arewa. Duk abin da ake buƙata kuma a gani a ninka, ya sake shekara 8, ka daina jin wani labarin komai in Allah ya yarda.
Ka yi maganar biyayya, wannan ya sa na tuna cewa wasu na ganin a cewa shi Kashim Shettima kamar ya zama ɗan amshin shata, akwai wasu ayyuka da shi ba a warewa ofishin shi, sai dai ya ringa zuwa gaishe-gaishe da sauran abubuwa.
To ai duk wanda aka ce da kai mataimaki, ai wani abu ne wanda tsarin mulki ya sa mataimaki ne shi, ba zai iya yin abu sai abin da aka bashi. Kuma yana da haƙuri, ka taɓa jin yayi kuka akan ba a bashi dama ba? Shi yasa aka tabbatar da shi. Ko biyayya ce take sawa a ci gaba da kai, in an gama ma ce ka zo ka karɓi kujerar, kai ma ka ɗauki wani mataimakin.
Amma wasu na ganin cewa idan ya dage yana magana akan irin wayannan abubuwa, kamar za ta iya kawowa gaba ta wannan lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai iya
Idan ka ji firar Kashin Shatima da kansa ya faɗa, sai da aka je ya faɗa, ya ce daga garin su Borno aka je ga shugaban ƙasa in ya kawo masa riguna irin nasu, saboda yana da sha'awa kayayyakinmu, aka ce daina sa wannan kayan zai mutu. Ai Kashin Shatima ya faɗa a taro. A ƙarshe kuma Tinubun ya kirawo shi ya gaya mai, ya ce ka ji abin da mutanen ka suka faɗa. Kashin Shatima ne ya faɗa a taro. So kaga ba za ka hana irin wannan gunaguni da maganganu waɗanda mutane suke faɗa ba. Amma dai mu a dunkule abin da ya kawo ni wannan fili shine, in Allah ya yarda, wannan haɗi da aka yi da aka sake ɗaukan Kashin Shatima wanda shine mataimaki, da yarda Allah ɓangaren arewa mu mun dunkule za mu ba Tinubu ƙuri'a ta ban mamaki, kuma za a ci zaɓe a 2027 cikin sauƙi da yarda Allah.
Arewar da akwai su Rabiu Musa Kwankwaso da kuma su Atiku Abubakar wanda
Ba na maganar Rabiu Kwankwaso saboda shi kowa ya san ɗan jam'iyyar mu ne na APC, amma ba kowa ne zai gane ba sai A to wannan lokaci zai yi.
Amma ya musanta wannan zargin.
Ai a baya ma mun faɗa mun ce tare yake da Tinubu. Aka yi ta musu ana cewa ba daidai ba ne. To namu ne, shi yasa ba ma zafafawa. In ka duba ai dama tare yake, so yake yi ya lalata Peter Obi, kuma alhamdulillah aiki ya fara yin kyau. Ci gaba Kwankwaso, muna tare da kai a wannan ɓangare, ka je ka lalata kowa, jam'iyyar APC ta ci gaba ta ɗore, ka gama aikin ka. In ka gama kai da Tinubu an san abin da ake yi.
Amma wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ku ta APC suna cewa fa ba za su yi jam'iyyar APC a mataki na tarayya ba, ma'ana ba su zaɓi Za su zaɓi wani ɓangaren wanda suke ganin kamar zai fiye wa al'umma
A ba haka ba ne. Kamar shi Peter Obi da Kwankwaso da aka haɗa, da a fili ne ake cewa Peter Obi da Kwankwaso, amma shi kansa Kwankwaso kamar nan a Kano duk magoya bayansa ya ba su umarni ya ce a zaɓi Tinubu. To me matsala kuma?
Wannan zargi ne kake yi ko ka tabbatar?
To ai lokaci zai yi, ai mun sha faɗan magana ana ganin kamar da wasa ne, mutane suna musu. Ai namu ne, ko ka ji muna tunda aka fara baka ji na yi shiru ban na da Kwankwaso, ai namu ne, jam'iyyar mu ɗaya da shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.